My name is Saadatu Said Idris. Okay, this program is about empowering young minds in the age of young girls in their 20s and also mothers in their early 20s. So this program is about, I implemented this project in order to empower young minds by giving them a free skill acquisition of resin and eco craft, where I was able to train 20 girls, including young girls and mothers in their early 20s, on how to make resin art and eco crafts. My main aim of doing this project was in order to give back to my community in terms of, let's say, poverty alleviation, because we have a lot of people that are in poverty, people that are unemployed, that need something that can help them in continuing their studies. Because some of the girls, they are in university, some are just done with their secondary school, but to be able to further their education, it's an issue for them. No enough funds to sponsor their education and all. So I believe that this project can be able to serve as a source of employment for them, as a source of income for them. It can help them in, like, when they make them and they sell them, they'll be able to get some little fund that they can be able to sponsor themselves to school. You see, by doing this, we'll be able to reduce a number of the out of school and drop out and also out of school girls. First of all, I gave them a 3 days training, which included, there was a facilitator for the resin art and there was also a facilitator for the eco craft. This training was for 3 days. I gave them the training for free, and also at the end of the training, each student has her package, a starter package of how to start the business, so that you don't have to, sometimes when you give them the knowledge, to get the funds that they'll be able to implement the project, the business, which is also an issue. By not giving them the working materials, some might just go home and decide to just dump the work without trying them. But I gave them the working materials, a starter kit that can help them. And I believe that starter kit will go a very long way for them. Before they start buying another working materials, they must have started getting some cash for themselves, which will be enough for them to get more working materials. I would like to call out to other organizations and also the government as a whole that we should keep empowering girls, because like you said, like the saying goes, to educate a man, you educate him, but to educate a girl, you are educating the whole nation. So by empowering them, giving them access to quality education, this can help them, this can help us all in getting a better community. These girls can become role models for other girls in the future. I'll also have a number, we will also be able to reduce the number out of school girls and also dropout girls.
Sunana Khadija Abubakar Mai Riga. Na koyar da su Eco Craft. Insha Allah muna fatan zai yi tasiri sosai a rayuwansu, tunda mun riga mun koyar da su, kuma duk abin da muka koyar da su sun riga sun fahimta kuma sun koya. To insha Allah muna so su ya sana'an ya zame musu wani abu a nan gaba, su je inda ba su taɓa tunani ba, su ma kansu su koyar kamar yadda su ma yanzu aka koyar da su. Insha Allah kuma sannan sana'a ne da za su dogara da kansu, tunda sana'ar hannu ne. Kiran da zan yi wa gwamnati akan sana'o'i, su taimaka su ringa ba da damar da mata za su ringa zuwa suna koyon sana'a. Saboda wasu da dama a cikin mata suna so su koyi sana'a, amma me ba sa da halin da za su je su koya, wasu kuma ba sa da hanyar da za su koya. Amma idan suna taimakawa akai-akai, insha Allahu bara a ringa samun irin yawaitan irin mata marasa ji ko kuma masu dai yawace-yawace dai haka. Duk macen da za a zo a ce mata ga abu za a koyar kyauta kuma za a baki abin da za ki koya da shi. To ina da tabbas ɗin insha Allahu ko yaya ne mace za ta yi sha'awan ta ganta a gurin domin ta gina kanta, ta gina 'ya'yanta da rayuwanta nan gaba. Kuma sannan yawancin mata idan sun koya abu, burinsu yanda suka koya ya za a yi su ma su koyar ma wasu. To ina gaskiya mu godiyan da za mu yi ba ta misaltuwa. Mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alkhairi.
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su. Duk wani abu da yaran nan da aka koyar za su zama sanadiyyansu ne. Allah ba zai taɓa barinsa haka ba.
Aisha Muhammad Mahdi. Na koya inda za a yi ɗan kunne, sannan kuma na koya inda za a yi bookmark, na koya inda za a yi bowl, na koya key holders da dai abubuwa da dama. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a ci gaba da Allah ya ci gaba da ɗaukaka su, kuma su ci gaba da taimakon mata irin mu.
My name is Anita Yakubu. I learned how to make different items using resin art. I learned how to make pen, bookmarks, earrings, key holder, and so many other things. I want to appreciate them for an opportunity like this, because learning a skill like this and having free materials in this time, in Nigeria especially, is really difficult. So having an opportunity to do this for free, I really want to say thank you, and we look forward to having more opportunities.
Badiya Musa Umar. Na koyi abubuwa da yawa, na koyi su haɗa biro, key holders, ga ɗan kunne ma duka na koya wanda a da ma a baya ban ma iya ba, amma yanzu gashi. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Zan yi amfani da intanet in tattallata har Allah ya sa.
My name is Fatima Bintu Abdullahi. As for me, gaskiya, the dynamic nature of resin art entirely, because it's not something that's limited to a particular number of things. You can create different things using your own creativity. So that's what I enjoy the most.
Okay.
So now that I have the starter kit here that we are given, I think I can start my own. I already have plans for it before the program came. So now, this was beyond my, should I say, expectation, because I only thought we were going to be trained, but then I now have my starter kit, something that I don't have to even spend my money. I can use this to gain capital. So it's a kudos.
My name is Mujahida Salman. I learned how to make different things, like pen, bookmark. I don't have bookmark, but key holders, earrings, different things, and it's really, I want to use it to improve my life, my everything, just because it's really good, especially now in this era. You really need a business, something, just small thing to just want it to do so that you at least since everything you can ask your parents, just mini business that you can do and you use it to help yourself. Big, big thank you to Page Initiative and Malala. We are really happy we learned these things. Like, thank you very much. They even gave us the equipment, yes, that we can use to, because even if you don't have money now, with these things that we have, we can get our capital from it and we improve ourselves.
Startup
We just improve ourselves, so we continue using it. And I'm really happy, even because I've known of these things since before, and I hope and wish that one day I will learn it. So I was very happy when I saw the link, when I saw the link to engage in it and I should do it. I was very happy. Inshallah, I'm just hoping that yes, I can teach others so that them too they will learn it, because just like how I was taught, I'm really happy.
My name is Mariam Abbas. I generate a lot of income.
Okay.
Because the products are expensive. We are very grateful for that because I've been looking for a lot of ways to learn this and have the materials, but I couldn't. So when I got the opportunity, I grabbed it.
My name is Jamila Adamu Shawai. Firstly, I thank Allah subhanahu wa ta'ala for blessing me with this opportunity. I'd like to extend my appreciation to Malala Foundation and Page Initiative for their exceptional support, and to our facilitator, Ms. Saadat Said Idris. She did very well. Her openness is truly inspiring. We thank her so much, so much. And at last, I will say I'm looking forward to start my journey in Resin Art, inspire others, most especially women and girls, and to make a positive impact to the community. Thank you.
Sunana Fatima Muhammad. Na koyi ɗan kunne da bookmark da key holder. Mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Sunana Ummu Kulsum Musa Umar.
Na zo ne in koyi art and crafts. Mun yi wani abun sa fulawa ne haka da ake yin kwalliya a ɗaki, decoration, a sa a TV stand, show glass haka duka. Suna nan dai da yawa, sai kun gani. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, godiya mara adadi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su fiye da yadda ake tunani. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To in dai an samu dama irin haka, kai wasa da wannan daman, saboda dama sau ɗaya take zuwa maka a rayuwa. In ka bari ta wuce, to shi kenan fa, baya dawowa. Don Allah mu daure, in an neme mu irin haka za a koyar, a ɗan rinƙa zuwa. Kar ka zauna kawai ka yi tunanin ko abin ba zai yiwu ba. Kuma ga nan mu dai mun zo mun gani, ba abin da za mu ce sai mun gode.
My name is Mohammed Nafisa Dantani. We learned how to use gypsum powder with water to make different kind of crafts.
I'm Khadija Ibrahim Yunus by name. It's very amazing and I like it very much because I can also rely on myself, be self-employed.
Sunana Khadija Kabir. A godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ku fara.
Sunana Nusaiba Muhammad. Abubuwa da yawa muka koya, mun koya yadda ake haɗa abubuwan kwalliya na ɗaki, ga su nan dai da yawa. Gaskiya ba zan masu godiya sosai saboda sun taimaka ma mutane da dama, wa'inda yanzu gashi nan muna zaune ba sana'an da muke yi a gida, amma saboda wannan taimakon da suka yi, gashi nan yanzu mun koyi sana'o'i daban-daban da za mu iya dogaro da kanmu. Ya kamata mata yanzu su koya sana'o'i, sannan idan sun ji kalan abubuwan nan su taso su daina zama a gida haka, suna fitowa su koya, saboda zaman banzan ba shi da daɗi.